Ma hadhihi suratul hasana'u tudhishuni fahaimanat kulla fikri wa haytu ujibuni kanat tazuru khayali kay tuzayyinuhu bil fikri fi lubbi nahari shauqi tughriquni طافت بقلبي وغنت حسن طلعتها وعذرمت نار شوق فيه تهرقني لما نظرت إليها كدت أحسبها بدرا ونور محيا منك حيرني. To da sauransu da isa insha Allah.
وبعدما ولدت النبي صلى الله عليه وسلم أرسلت إلى عبد المطلب تبشره بحفيده، ففرح بذلك فرحا شديدا ودخل به الكعبة شاكرا لله تبارك وتعالى وقال: لا يكونن لابني هذا شأن عظيم.
Sunana Abul Fatih Thani, ana kuma yi min laƙabi da Attijani a yanzu, wanda an haife ni a garin Bauchi, cikin garin Bauchi, a unguwar da ake kiranta Bakin Kura. Sannan gidan Maulana Shehu Muhammadu Lamin Bauchi, wanda aka fi saninsa da Amirul Auliya'i radiyallahu anhu, a nan aka haife ni, a nan na yi tashi na, a nan na fara karatu na allo sauransu insha Allah. Na'am. To alhamdulillahi, gidan da na tashi gida ne na almajirta ƙwarai da gaske, wanda kuma gida ne na kafin komai gida ne na Alƙur'ani, sannan kuma gida ne na ilimi. To wannan tashi da na yi a gidan ya bani dama na bi sahun waɗanda suke karatun allo a gidan. A nan na yi karatun Alƙur'ani. Bayan na yi karatun Alƙur'ani zuwa wasu shekaru kuma sai na fara da karatun zamani, karatun boko, wanda na yi primary na a Federal Poly Staff School wanda yake Bauchi. Sannan bayan wannan na dakatar da karatun primary sai na 2003 sai na jona secondary school a abin da ya shafi Higher Islamic wanda ake kiranta College of Arabic and Islamic Studies Bauchi Nasarawa. A nan na yi 2003 zuwa 2010. Bayan na gama wannan 2011 na samu admission zuwa Bayero University Kano, wanda na gama shi a 2015, wanda yanzu kuma hala haka ina masters a University na Jos, Uni Jos, insha Allah. Alhamdulillah, ƙwarai da gaske na yi karatun addini na farko a gidan da tashi. Ɓangaren Alƙur'ani dai kawunai na 'ya'yan Maulana Shehu Muhammadu Amin su ne malamai na a ɓangaren Alƙur'ani, sannan kuma da almajiran da suke gidan wanda manya ne sun tashi su ma mun yi karatun Alƙur'ani a hannunsu. Sannan kuma abin da ya shafi ɓangaren a ɓangare biyu wanda na karance shi a hannun mahaifina ƙwarai da gaske, abin da ya shafi ɓangaren fiƙihu da abin da ya shafi ɓangaren larabci, musamman larabci abin da ya shafi ɓangaren girama, mahaifina ya yi min training ƙwarai da gaske akan wannan, na karanci wannan a hannunsa. Sannan akwai abin da ya shafi ɓangaren lugha, akwai malamanmu wanda suke nan gida, Allah ya ji kan irin su Malam Hassan. Sannan a nan Bauchi akwai irin su Malam Shehu Mai Ashafa da sauran malamai. Yawanci zawaya duka da suke cikin garin Bauchi, da wahala a ce akwai wata zawiya ta Tijjaniya wanda ba malaminmu a wannan zawiyan wanda muka je muka ɗauki karatu a wajensa. Sannan lokacin da nake BUK a nan Kano na tasirantu da malamai, na yi karatu da yawa a wajen wasu daga cikin gidajen malamai a nan. Sannan daga ciki har da waɗansu wanda akwai ɗan uwa da bani mance shi, Allah ya ji kansa ya rasu, ana ce masa Malam Abba, wanda mun yi karatu tare da shi a BUK a Kano. To na karanci abin da ya shafi fiƙiwa a wajensa sosai, na amfana da shi ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alkhairi. Kwarai da gaske akwai malaman da na tasirantu da su sosai. Daga cikin waɗannan malamai na farko dai akwai abin da ya shafi shi mahaifina, yanda domin tasirin da na yi da shi lokacin a gida bani mancewa ana yin allo ne, karatun da aka sani in an ce na allo ƙur'ani ne kawai. Amma shi bani mancewa Annahwul Wadih ɗin nan juz'i na 1 bani mancewa a allo ya sa muka dinga rubuta, an rubuta sai ya ce a wanke a shanye. Haka yake. Na tasirantu da shi ƙwarai abin da ya shafi mahaifina. Sannan da shi Maulana Shehu Muhammadu Amin Bauchi wanda mun rayu da shi ƙwarai da gaske, na tasirantu da shi. Sannan a ɓangaren da'awa akwai wanda na tasirantu da shi irin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, saboda yanda yake fitowa da duk yanda ya je aƙidarsa baya ɓoye ta ko ya yi duru-duru. Kawai in za ka san shi ka san shi akan tafarkinsa na Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
To wannan abin na tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara mai lafiya. Eh, akwai rubuce-rubuce amma wanda suke makhtutat, amma yawancin rubutu na abiyat sun fi yawa. Ina nan da baitoci na waƙar Larabci da sauransu waɗanda aka yi su suna nan da yawa, amma ba a ce ba a buga su ba ƙwarai da gaske. Eh, garuruwan da na je na neman ilimi duka a cikin Najeriya ne. Daga dai nan Bauchi sai kuma abin da ya shafi musamman Kano, yanda na tasirantu da malaman Kano ƙwarai da gaske na amfana. Kusan daga baya-baya abubuwan da duk na sani yakan komo, falalan yakan komo zuwa garin Kano ƙwarai da gaske na tasirantu. To kusan wannan zai je batun abin da ya shafi neman ilimi, to waɗannan su ne garuruwa biyu da na je don batun neman ilimi. Eh, akwai. Abin da ya faru da ni na jin daɗi wanda ba zan taɓa mancewa ba, ran da aka ce na sauka a Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na sauka na hango Alƙubbatul Khadra, wannan koriyar ƙubbar, sai na ji kaina yana juwa kamar mafarki ni ɗin ne ko ba ni ba ne, sai na ji gaba ɗaya kawai na canza. To wannan abin yana ɗaya daga cikin duk abin da na duk lokacin da na tuna wannan abu haka nakan shiga cikin wani yanayi, nakan tuno wani irin yanayi ne da na shiga ban kafin sa ban taɓa shiga irin wannan ba. Haka bani tsammanin bayansa akwai abin da zai mun farin ciki, zai bani farin ciki irin ziyartar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To raddi babu shakka ina yin raddi, amma kuma dalilin da yasa saboda waɗansu aƙa'id da suka shigo musamman a ƙasanmu yanzu, wanda mu ba a san a ƙasan ƙasa ce wacce take ta ginu akan musulmanta suka ginu akan aƙida ta ash'ariyya, mazabi na malikiya. To yanzu kuma an samu waɗansu irin aƙidu da suka shigo suna neman su canza aƙidun mutane, su canza musu tafiyarsu ta mazhaba. To irin waɗannan abubuwa su ne ake yin raddi a kansu domin a kawar da shubhar da ake ƙoƙarin a sa a zukatan musulmai. Wannan ba wani dalili ba ne yasa ake yin raddin. Sannan kuma sai abu na biyu, abin da ya shafi ɗariƙar Shehu Tijjani. Da yawa akan kalli 'yan ɗariƙa, wasu sukan ce musu a kafirai masu cewa komai Allah masu kaza, wanda cikin kowace tafiya kuma ana samun bara gurbi na mutane. Wa inna minna salihuna wa minna duna zalik. Haka ɗariƙa take. A cikin mu akwai mutanen kirki, akwai kuma mutanen da suke da'awa amma mutanen banza ne. To su ma irin waɗannan ana musu raddi domin a nuna cewa tafiyar Shehu Tijjani, ɗariƙar Shehu Tijjani ba haka take ba. To abin da na fi so ba kaman Annabi alaihi salatu wassalam. Ba abin da na fi so irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yake bata min rai kamar dai abin da nake ganin in ga ana neman a gurɓata aƙidun musulmai da koya musu aƙida ta tajisimi da sauransu. To wannan abin shine kusan abin da zan iya cewa yake bata min rai. Amma da abin da ya shafi alaƙa da mutane, ni mutum ne wanda yake sari'ul ghadabi wa sari'ur rida. Nan da nan zan hau, nan da nan zan sauka. Kuma wannan al'ada ce ta kowace ɗan adam, ta kowane ɗan adam afwan. Abincin da na fi so, na fi son tuwo. Akwai iyali, ina da mata ɗaya da 'ya ɗaya. To shawaran da zan ba 'yan uwana matasa shine lallai a tashi a nemi ilimi, domin ni abin da nake fahimta yawanci matasa yanda muka ɗauki harka musamman ilimin addini a ƙasar nan, sai mutum ya yi imani kawai ya ɗauki ƙwaƙwalwansa da tunaninsa ya miƙa wa wajen malamin da yake zuwa masallacinsa, cewa abin da malamin ya gano mai shi ma ya gane da sauransu, sai ya ɗauka kamar bayi da haƙƙi ne ya je ya nemi ilimi domin shi ma ya gano wani abu. To wannan abin yana da hatsari. Lallai abu malamai domin su ne fitilun da za su haska wa mutum hanya. To amma kuma haka baya nuna kai ma ba za ka tashi ka nemi ilimi ba. Wajibi ne a tashi a nemi ilimi, musamman yadda abubuwa suka zamanto sun cakuɗe a wannan lokaci. Ina ba 'yan uwana matasa shawaran su nemi ilimi, kuma ilimi na ɓangare biyu: na farko ilimin addini, na biyu kuma ilimin abin da ya shafi boko. Kamar yadda Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake faɗa ne, ya ce damanka shine addininka, da shi zaka ci abinci, hagunka kuma shine bokonka. In buƙata ya tashi na wanke ƙazanta za ka yi amfani da shi, amma in hannu ɗaya kake da shi sai zamana da shi zaka ci abinci kuma da shi zaka wanke ƙazanta. Allah ya tsare.